Kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi.
Mr. Lukman, how are you?
I'm fine. Hello. How are you?
Muna ganin littafin ta yana kawo.
Oh, really?
Zara tana da abokanan takun saƙa a school ɗin nan.
Gyamban baki ne da ke da ana yi miki magana baki magana bakin wani wannan.
To ai ba sallama ka ba, ballantana in amsa. Ka yi gaisuwa mun karɓa, kuma ina ganin dai kamar mun fahimce ta ko?
In ke gaya haka, ya kora kawai saboda tana baki na kashi.
Kai in ma ta mutu ne ni in samu in ga gawar ta tsinci.
Za mu je a kai ka ƙofar gidansa ko kuma haɗa ka da shi.
Okay. Ina son ka bani tracker information mandate.
Akwai matsala babba.
Matsala? Wace irin matsala ga ya mu?
They went to the police station to report.
Da motar tawa aka tafi police station?
Buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Gaskiya sharri ku ba ƙarami ba.
Wace ce ba ta shiri da Zara?
Ke dalla Zara, daga yau ba na son ki, na tsane ki, na tsane ki kuma ba zan ƙara son ki ba daga yau.
Amma dai bai kamata ka faɗa mata irin wannan maganar ba.
Idan kika sake min magana, waɗannan zane bin da aka yi miki sai ne miki huɗa a sama. Ki na tsane ki, stupid vagabond.
I hate you!
Dan Allah, don Annabi kar kai illata.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Bari in ɗebo miki ruwa ƙawata.
A'a, kin fi kowa sanin ni ba baƙuwa bace a gidan nan. Kuma idan ina so in sha ruwa, na san inda zan samu ruwa.
Haka ne, a nan gurin kin fi ni gaskiya.
Kin san wannan zuwan da na yi ba daɗewa zan yi ba, saboda ba na so Umma ta dawo ta tarar ba na gida. Ba na son abin da zai sa Umma ta yi min faɗa ko kaɗan.
Amma dai za ki jira Umma na ta dawo, in kuka gaisa sai ki tafi.
To, Allah ya sa dai Umman ta dawo da wuri, Allah ya sa ba daɗewa za ta yi ba.
Amin. Yawwa Asma'u, ɗazu mun fara magana da ke a waya. Kina mun magana Bilkisu. Me ya faru da kuka?
Ai yarinyar nan ba ƙaramar jaka ba ce mara hankali.
Ƙawata, da kin sani da baki saurare ta ba, saboda ita kwata-kwata a rayuwarta bata san me abin kunya ba.
Haba, har fa ƙofar gidanmu fa ta zo ta ci min mutunci. Kin ga irin haukan da yarinyar nan ta zo ta yi min ne.
Za ta iya, amma ke na san wace ce ke, kin fita hankali, kin fita nutsuwa, kin fita ilimi. Ya kamata a ce an gane bambancin ku a fili a ko'ina.
Eh kuma gaskiya ne haka.
Ki san me?
A'a, dakata. Ni fa mu bar maganan nan saboda raina ɓaci yake yi. Ko sunan yarinyar nan aka kira bana so, raina yana mugun ɓaci. Ni fa ba wannan ba. Ni zuwa ne ma in gaya miki gobe ko jibi zan ɗauke ki mu tafi yawon shaƙatawa.
Haba Asma'u, kamata dai kawai ku bani in ci gaba da zamana a gida saboda me zan fita in je in yi a irin wannan yanayin da nake ciki.
Ba yanda za a yi mu ƙyale ki. Ki zauna a gida kawai depression ya kama ki? A'a, gaskiya zan zo in ɗauke ki in fita da ke. Kuma ma ina ma so ki koma makaranta saboda haka zai taimaka sosai wurin ɗauke maki hankali daga tunani da sauransu.
Haka ma umma na ta faɗa. Ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na koma. Amma maganar fita, ki zo gobe da kanki ki ma umma magana, idan ta yarda sai mu fita.
Ke me yasa ba za ki gaya mata ba da kanki?
Idan a ce ke kika yi mata magana hakan zai fi.
To.
To shikenan, na ji. Zan zo in faɗi mata da bakina.
Thank you, ƙawata, na gode.
Ba na so in ga kina zama cikin damuwa ki ta tunane tunane. Na fi so in ga kina ta dariya kina fara'a.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓaci dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum zuciya, munin ta munin mutum zuciya. Mai sa'a so mutum.
Gaskiya ba na jin daɗin wannan yanayin da muke ciki. Tsawon lokaci ba tare da jin muryarki ba. Gaskiya lokaci ne mai matuƙar wahala a gurina. Rashin ganinki da jin muryarki yana taimakawa zuciyata wajen rabuwar bugawar da take. Don Allah ki dawo gari na, Aisha.
Ban guje ka ba, kuma ba zan taɓa gudun ka ba. Sannan kuma ban yi nesa da kai ba. Kawai dai ka zo da wasu abubuwa ne masu matuƙar wahala cikin rayuwata, wanda zuciyana ba zai taɓa iya ɗauka ba. Ƙwaƙwalwata ta kasa karɓar su. Zuciyata kuma ta kasa amincewa da tabbatuwarsu. Ka sauka akan burin nan da ka ɗauko. Mu ɗora akan burin da muka fara yin rayuwarmu. Ina son ka, Ahmad. Kuma sannan baka da na biyu, amma kai me yasa kake so ka yi min ta biyu? Duk tanadina naka ne, Ahmad. Amma kai me yasa kake so ka raba tanadina da wata? Zuciyata wurin mutum ɗaya ne, ina nufin kai. Amma kai me yasa kake so ka haɗa ni da wata? Da ka san yadda zuciyana take tafarfasa, da ka sauka akan wannan mummunan ƙudurin naka. Saboda makami ne na rusa zuciyata.
Shikenan, ba komai. Gobe zan zo gidan, za mu yi magana ta fahimta.
Allah ya kai mu, sai ka zo. Yanzu bacci nake ji, sai da safe.
Haka ma zaki ce? Kina nufin kin gaji ma da jin muryata kenan?
Ba gajiya ne da jin muryanka ba. Kawai dai bacci nake ji.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya tashe mu lafiya. Kawai ki mafarki na mai daɗi.
Ahmad, ai tun lokacin da ka bujuro min da wannan mummunan ƙudurin naka, tun a lokacin na rabu da yin mafarki mai daɗi.
Shikenan, ba komai, sai da safe.
Allah tashe mu lafiya.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Kabir,
Inna?
ba dai yanzu ka tashi ba.
Wallahi yanzu na tashi.
Ni da na yi tsammanin ka tashi tun asuba, ka kuma yi sallah?
Wallahi dai na makara, yanzu zan yi sallah inna. Ban ga baba ba, na duba baya cikin ɗaki.
Ya zaga nan bayan layi wajen Malam Abubakar da yake yau akwai ɗaurin aure gida.
Eh, haka ne fa. Akwai wani yaro a gidan da ya bani kati. Na manta ne wallahi. Amma bari in yi ƙoƙari in gani.
To shikenan, hanzarta ka yi sallah. Ko Allah sanya alheri ka je kai masu.
Insha Allah yanzu kuwa.
Kabir kenan. Allah ya shirya.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya mai jimirin
Ina kwana? An tashi lafiya? Umma, Abba ya tashi ne?
Ya tashi amma yana can yana karatu.
Ok, Allah sarki.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan
A'a, dama ƙawata kin san sammako zaki, amma shine bi kira ni kin sanar da ni ba?
Na kira ki numban ki busy, shi yasa kawai na taho dan na san baki da nawa shiri.
To yanzu kuma gashi kin zo, Umma ma ko tashi ba ta yi bacci ba.
To yanzu ya zamu kenan?
To abin da za a yi guda ɗaya ne. Zan je in raɗa mata a kunne. Duk da dai na san dai ba za ta tashi ba, amma na san za ta ji ni.
Okay.
Ina zuwa, bari in je in same ta.
Hello Nabila. Eh, ga mu a gidan su Aisha. Dan Allah ki ƙoƙari ki taho, kar ki ɓata mana lokaci. A'a, gaskiya ba za mu iya biyowa gidanku ba, sai dai mu haɗu a bakin layinku kamar yadda muka tsara. Eh, yawwa, idan mun fito zan kira ki. Okay. Wallahi Umma ba na son fitan nan kwata-kwata. Na fi so in zauna a gida tunda dai ba abin da zan yi. Kawai mu zauna a gida tare.
A'a, Maryam, bai kamata ki watsa wa Asma'u ƙasa a ido ba. Duk cikin ƙawayenta, waye ya fi damuwa da halin da kike ciki? Ta fi kowa zuwa gidan nan tana duba ki. Hakan ne ya ƙara tabbatar min da cewa wannan yariyar 'yar halas ce.
Haka ne Umma, amma ni ba na son fitan ne kwata-kwata. Ni duk abin da zai sa ni in yi damuwa wallahi ba na son shi.
Kar ki damu, ki bi ta ku fita. Na tabbatar hakan zai mata daɗi saboda kin amsa shawarar da ta baki.
Shikenan Umma, na yadda zan bi ta.
Yauwa, ko ke fa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Assalam.
Ba ana sallama da Maryam.
Ni kuma?
Waye yake sallama da ita?
Wai Kabir ne.
Kabir fa.
Kaga, ka je ka ce mai ba zan zo ba. In ji ni na faɗa ba zan zo ba.
Kai, je ka ce tana zuwa.
To.
Ina zuwa kuma Umma, me zan je in mai?
Maryam, bai kamata mu zama kamar shi ba. Ya kamata mu san abin da ya kawo Kabir gidan nan a daidai wannan lokacin.
Alkhairi ba zai taɓa kawo Kabir ba Umma. Saboda na tsane shi.
Wallahi ba na so in ƙara ganin fuskar Kabir a rayuwata ko a mafarki. Saboda Kabir ya mun taban da a zuciyata ba zan taɓa mantawa da shi ba, kuma har yanzu jinyarsa nake yi.
Ki yi haƙuri Maryam. Ina jin yadda kike ji saboda ni ma mace ce kamar ki, sannan kuma uwa a gare ki. Duk wani raɗaɗi da kike ji a cikin zuciyarki, ina jin shi Maryam.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, ulcer. Ina masu fama da matsalar sanyi musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri musamman wanda zaka ga mutum yana yawan ɓacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku kusa da majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar, muna nan a Maradi da Zandar, sai kuma mutanen Libya muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misrata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya da ikon Allah.
Ina fata dai Nabila dai ba za ta bata mana lokaci ba ko?
Na gargaɗe su akan hakan, don gaskiya idan muka kai bakin layin su bata ƙaraso ba tafiyan mu za mu yi wata.
Gaskiya dai kam, saboda kin san babu abin da na tsana sama da jira.
Na sani ai, shi yasa nake shaidar ki wurin baki da nawa shirin.
Allah sarki rayuwa. Wai yau gashi a duniya wai Kairiyar ba ta nan. Kai, mutuwa ba ta da amana.
Ai kuwa, ai Kariya mace ce mai tausayin al'umma, mai girmama ɗan adam, ga tausayin marayu. Allah ya ji kanta da rahama.
Amin ya rabbi. Kin san menene? A har kullum babu abin da nake tunawa game da Kairiya sai ambition ɗinta na gina gidan marayu. Sai gashi kuma mutuwa ta yi mana gaggawa.
Allah sauƙi, dan Allah ki daina wannan kukan. Ki dai kawai ki concentrating akan driving ɗin da kike yi. Ba abin da take buƙata yanzu da mu sai addu'ar mu. Allah ya sa ta huta, Allah ya ji kan mu baki ɗaya mu ma lokacin mu yayi.
Amin ya rabbi.
Tambayar ka nake, me ya kaka ƙofar gidanmu? Kaga dan Allah dakata. Bana buƙatar ƙara samun kusanci da kai a rayuwata, ko da a mafarki ne, yadda na samu a baya.
Maryam, zuwa ne in baki haƙuri akan ɓata miki lokacin da na yi a baya. Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba, zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Ai har yanzu baka ga komai ba. Kayan da ka ɗauka shine zai ci gaba da danne ka. Kuma bana buƙatar neman afuwarka, saboda ka cutar da ni, ka cutar da zuciyata. Sannan ka nuna min cewa baka da imani kuma kana da ƙarancin ilimi.
Me ya kawo wannan kuma ƙofar gidan nan?
Gashi nake tambaye shi.
Wallahi kai baka da kunya, duk yaudara da cin amanan da ka mata sai ka biyo ta ƙofar gidansu.
Maryam, dan Allah ki saurare ni.
Dakata da Allah. Ko ka manta hanyar ƙofar gidan su Bilkisu ne in je in nuna maka?
Shikenan. Zan tafi Maryam kafin abin ya zo da wulakanci.
Cin mutunci? Damun kai kana da wani mutunci ne?
Shikenan.
Dan Allah, idan ya ƙara zuwa ƙofar gidanku, ki daina fitowa.
Ni ma ban yi niyyar fitowa ba. Umma ce kawai ta dame ni, ta tilasta min sai na fito na saurare shi don in ji me zai ce.
Shikenan. Ba komai, zan tafi. Saboda kada cin mutunci kuma ya biyo baya. Na gode.
Ai ba zai yi in fito a 'yar talaka ba, kuma in kasa cin mai daɗi. Ciwo ya kama ni ba kuɗin magani? A ba wannan magana.
Duk abin da mutum zai yi tabbatar da alkhairi ne.
Wai ina ruwanki da ni ne? Me yasa ke son ki shiga rayuwata ne?
Ai dole na gaya miki gaskiya.
Gaskiya ai an fi jinta a gun masu kuɗi. Talaka ai baya faɗin gaskiya a sai mai kuɗi.
Ina ji miki tsoron wannan duniyan da sharrin zuciya.
Duniya? Ai duniya yanzu muka fara jin daɗin ta. Daɗi da maiƙon nan babu fa wanda baya so sai dai in bai samu ba.
Allah ya shirye ki.
Amin. Amma ba shirin jigidan da ba zai zo mana da amfani ba.
Ba zan gaji da cewa Zura ta fi ki ba.
Da yake iki ce ba, shi yasa duk abin da zan yi ba kya gani. Dama an ce matar uba. Ko me kake mata ba za ta taɓa gani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Bilkisu baki dubi shekaru na ba kike gaya min irin wayannan maganganu?
Shekaru ai yanzu ba komai ba ne. Kin ga, ni bari ma in yi shiru. Yanzu zaki ce na ce wani abu. Bari in tattara inawa inawa in shiga daga ciki. Ba na son magana kuma.
Bari mahaifinki zai dawo, zan gaya mishi duk abubuwan da kike gaya min a cikin gidan nan.
Mahaifina, to ya dawo mana. An gaya miki tsoron shi nake ji? Idan ya dawo ya kashe ni. Ai ba mala'ikan ɗaukar rai ba ne. Ya dawo mana.
Ya sayyidi.
Eh, Malam Ahmad.
Ina ce sai da na gargaɗe ka akan cewa kada ka je gurin wannan yarinya domin ba ta yi kalar matan da ya faɗa ce wai kai ka aure ta ba.
Malam Ahmad, magana ta gaskiya, ina son ta. Kuma ina gani in har na shiga rayuwarta za ta iya canzawa zuwa nagari.
Kwarai kuwa, hakan ma yunƙuri ne na alkhairi domin da ma kamata ya a ce muna ɗauko gurɓatattun cikinmu muna kawo su kusa da mu ba wai don ƙazantar da ke tattare da su ba sai don mu nuna masu hanyar da ya dace.
Masha Allah da waya. Wannan shine burina kuma shine a cikin ƙalbina.
Ubangiji Allah dai ya sa ita ma ta gane cewa kai ɗin masoyinta ne na haƙiƙa ba wai na wasa ba.
Alhamdulillah. Malam Ahmad, da Allah in ka yi sallah ina so ka sani cikin addu'a da Allah ya sa ni ma ta so ni.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Masha Allah.
Allah ya yarda.
Malam Ahmad, kamar na ji kiran sallah ko?
Eh, tabbas ni ma na ja ka kuwa.
Lokaci ma yayi, ya kamata mu je mu yi sallah.
To shikenan.
Yawa to.
Ba damuwa.
Masha Allah.
Asma'u.
Na'am Umma.
Riƙe wannan kuɗin ku ƙara. Yawon shaƙatawa akwai kashe kuɗi na sani.
A'a Umma, akwai kuɗi da yawa a jakata kuma za su ishe mu har mu je mu dawo.
Kin tabbata kuɗin da ke hannunku za su isa?
Insha Allahu za su isa.
To shikenan Asma'u, Allah ya muku albarka. Ina jin daɗin yadda kike kula da Maryam, kin ji?
Ba komai Umma, ai yi wa kai ne.
Wannan gaskiya ne.
Mu tafi.
Shikenan Umma, sai mun dawo.
To Maryam, ku dawo lafiya. A kula kin ji ko?
Nabila, ba a sanar da mutuwa ta sigar da kika sanar da Aisha. In kika ci gaba da haka, wata rana za ki kisa.
Me na yi kuma? Daga faɗan mutuwa sai abin ya zama wani daban?
Matsala na da ke kenan rashin fahimta, shi yasa kullum muke faɗa da ke.
Kunga.
Ku dai idan dai ba ku raba hali ba kwata-kwata ba kwa jin daɗi a rayuwarku ko?
Kin san ita gaskiya ce ba ta so. Wannan halin nata shi yake haɗa na faɗa ita da an fara magana ta dinga ciccin magani.
Yanzu dai dan Allah Allah ya baku haƙuri, me kuma na yi?
Hotunan gawan Kariya mana da kika tura wa Aisha. Kin san duk wani mai imani idan ya gani sai hankalin shi ya tashi, ita fa har su ma fa ta yi.
Ayya, ta yi haƙuri, ban san hankalinta zai tashi ba wallahi.
Duk da haka ya kamata ki san abin da kika tura. Duk da dai na fi ba wa waɗanda suka ɗauki hoton suka yaɗa laifi. Saboda hakan bai dace ba, ni da duk wanda na mutu ɗauki hoto na yaɗa gaskiya ban yafe mai ba.
Kun ga, dan Allah ku bar wannan maganan kawai ta isa. Hello? Na'am. Gani a daidai kan titin Alƙali Road. A'a, ba ni kaɗai ba ne gaskiya, ba na gida ai. Ba ni kaɗai bace, ina tare da Jamila da kuma Nabila ne. Okay to. To ba damuwa, to sai na zo. Okay. Ahmad ne ya kira ni. Ya ce in zo in same shi a sabon guiding ɗin da aka yi na hanyar Airport Road. To yanzu za mu je ne in sauke ku ko kuma za mu je ne ku raka ni?
Kawai za ki iya sauke mu akan hanya sai mu samu abin hawa mu ƙarasa.
Shikenan, ki sauke mu a junction ɗin tunda kin ga jiran ki ake yi.
Wallahi baki san irin farin cikin da nake yi ba, kawai dan ganin ki a cikin farin ciki ni ma yana faranta min rai.
Banda abinki Asma'u, ai duk ke ce sila. Da ba dan kin kawo ni nan gurin ba, ai watakila ba zan yi farin cikin har haka ba.
Daga nan ma gidan zu za mu tafi.
Kuma dai? Ki ce yau mu ne da gida sai baba ta gani.
A'a, sai baba da baba duk sun gani. Ai shaƙatawa iya shaƙatawa.
Sai an nemo mu.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar kar ya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya.